Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da aka samu wani daga cikin ustazai, wani malamin addinin Musulunci, ustazu wanda shi malamin Izala ne, ya fito da sabon salo na yin wa'azi, na yin tafsirin Alƙur'ani mai girma tare da mace, inda ya ɗauko mace a matsayin wacce take ja masa baƙi, wanda wannan abin da wannan ustazi yayi ya jawo cece-kuce. Al'umma suna ta tofa albarkacin bakin su, suna ta cewa abin da yayi bai dace ba, abin da yayi bai dace ba, ba daidai ba ne ba, wanda ta kai ga shi wannan ustazi ya fusata, ya fito ya yi wasu maganganu na raddi ga masu caccakarsa. In Allah ya yarda, zuwa yanzu za mu kawo muku yacca shi wannan ustazi ya fito ya yi maganganu na raddi game da masu caccakarsa akan sabon salon da ya fito da shi na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na azumin Ramadana. Sannan kuma insha Allahu za mu kawo muku yacca malamai suka fara yi masa nasiha tare da gargaɗi a gare shi na cewa lallai fa ya daina wannan abu, wannan salo da yake yi na yin tafsiri tare da mace mai ja masa baƙi. Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, zai zamana an fito da sabon abu na bid'a a cikin addinin Musulunci, musamman a cikin Izala, wanda Izala suke cewa duk abin da za a yi a bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tashar ta Zumuncin Mu TV a mai albarka don jin yacce ta kaya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Masallaci ne za a ce misali in daina shiga masallaci ko sai in je ɗakin matana, sai in kafa abin haka in ci gaba, in ga uban da ya isa ya zo ɗakin matana kuma ya hana ni. Nan ba masallaci ba ne, ɗakin kowa, ɗakin matana ne. Ko in je gidan ubana in kafa in zauna in yi, in ga uban da ya isa ya zo gidan ubana ya hana ni. Ga masu kiran mu Allah ɗana an hana su ne? Sai mu duk mun zo ana magana kawai, ana jin ayan Qur'ani kawai ana fassarawa. Ga masu wa'azin nan mata a media muna kallon suna kakkarya murya suna magana, duk ba a yi magana akan su ba, sai mu saboda an raina mu. Abin raini ne. Inda ina da kuɗi ba ɗan iskan da zai mun wannan, ko ina da wani matsayi a hannuna ba ɗan iskan da zai magana, kowa zai ja bakin shi ne ya shiru. Amma yanzu kowa ya taso da rababban bakin shi da mushen bakin shi, sai ka ji ya zo kawai yana zagin ka, yana cewa kaza. Ban da lokacin su. Ko san dalilin da yasa ne wannan magana? Ko san a rayuwa akwai mutane masu mutunci, masu kima, waɗanda in sun ma magana ya kamata ka kalli wannan darajar nasu da kimar nasu ka girmama su. Akwai waɗanda suka dinga bi na ta private, ba ta public ba, ta private, suna mun magana, suna ce min, "Malam, ana cewa kaza, ana cewa kaza, ya kamata ka duba maslahan al'amarin nan, ka duba kaza." Maganganu dai masu daɗi, maganganu na hankali, na natsuwa. To na ji daɗin wannan maganganun nasu. Dalilin haka yasa na ce zan zo in bayani, amma da na so in bar mutane ne su tafi a matsayin cewan 'ya'yan mutane ne nake sawa a wurin muke karatu da su, su ci gaba da rage min kayan da ke tare da ni har ranar alkiyama mu haɗa a gaban Allah, sai ya zama wanda ma ban taɓa ganin shi ba a duniya, sai ya zama Allah maɗaukakin sarki ya sa na amfani da ladan shi. Na faɗa muna ranar nan, ba san haka zai faru ba. Na ce wallahi mu yi a hankali da bakunan mu. Ranar alkiyama za ka tashi mutumin da baka taɓa ganin shi ba a duniya, bai taɓa ganin ka ba kai a duniya, wallahi zai zo ya amfana da ladanka saboda wannan mugayen maganganun da ya dinga fita daga bakinka, kana zuwa kana ta yaɗawa a kansa. Baka san abu ba, dan me za ka yi magana akan shi? Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda kuka yi imani, idan fasikai suka zo maku da magana, waye fasiki? Shine wanda ya zo ya kawo maka labari, sunan shi fasiki kawai. Sai ka tabbatar da gaskiyan wannan maganan, kada ka je ka afka ma mutum akan jahilci, ka wayi gari kana yin nadama. An dinga min maganganu, ni ban ba da amsa ba. Amma na Dakta Salihu na Tudun Wada, da na ga wani ɗan mara kunyan matashin mai danganta kanshi zuwa ga malinta, ɗan nan jushi, wani Bashir, wai shi as-salafi, sai na bi shi na je neman gyaran zama. Haka ake yi idan mutum ya zo da rashin mutunci, ka gyara shi ta ɓangaren rashin mutuncin nashi, kakka bar shi ka ɗaga mashi kafa. Ya san cewa wannan malamin yashi ce suke karatu da shi, aiki na cikin shi tun lokacin.
Yana ce, "Assalamu alaikum malam, barka da azumi.
Ina hukuncin wani salon tafsiri da nike gani kuma a yanzu, kaga mutum ya zauna da mace kafaɗa da kafaɗa tana ja mai baƙi, yana ana nuna wa duniya kuma a social media, a Facebook, kafaɗa da kafaɗa, yanda kake zaune da malam ɗin nan ana hasko ku, ko mace ce. To akar makalla, mun fara gani wannan abun ya fara kunno kai, kuma kaman daga yan uwa Ahlus Sunna ne muke ganin abun. To alal haƙiƙa wannan abun na ga yana yaɗuwa. Da farko dai akwai ni babban malami ɗan uwa amini, na taɓa gani ya yi haka, sai na jawo hankalin shi, ya ce wallahi malam ba za a sake yi ba. Kuma abun ma kawai ƴata ce ma, kuma ta daɗe da yin aure, amma na ce yana nan ai a social media kuma ana nuna shi, kuma haka ɗin zai sunnanta ma waɗansu. Sai na ga wani shi ma abu wane ne shi ma a Facebook, sai na tura masa, na ce malam ya kuma na ga mace ne kake zaune da ita ka faɗa da ka faɗa take ja maka baki, wannan abun fakar a tsangwama wa Ahalus Sunna wata magana kuma a ce domin ku ne farko da na gani dai ni a iya gani na. Ya ce a'a, ya halatta, ba haramun bane, ya ta ce kawai shikenan kawai. To gaskiya tsakanin da Allah ni in na ga abu na kai wa mutum nasiha. To amma alal haƙiƙa mu ɗauka ‘yarka ce ko matarka ce take ja maka baki, kuma wanda take wa mutane maybe maza ne kake wa tafsirin, mu ɗauka mata ne, wai gaba ɗaya babu maza matashi namiji da ya iya jan baƙin da zai maye gurbinta, ita a haƙura da ita? Ɗaya kenan. Na biyu, duk mai kallon su a social media ne ya san matanka ce ko ya san ƴarka ce? A'a. Na uku, ka san mutum nawa ne za su yi koyi da kai? Na huɗu, wani ƙur'ani nan ba za ka iya jan kayanka ka fassara shi ba ne? Dole in babu mai ja sai an samo mace? Zan iya karanta in ja haka yanzu in fassara. Ai ana tafsirin Alkur'ani a watan ba na Ramadana ba, a majalisi ba tare da mai ja ba. Kuma jan ma dole ne shi ɗin ma ƙa'ida tafsirin ba zai yi ba sai an ja. Wannan na huɗu kenan. Saboda haka ni ina ganin in ma ya kama ta ja ɗin, mu ɗauka ba mai ja kuma za a ja, wani ba za ta zauna can ɓangaren matan tana ja daga can, kyamara hai ta juya ta ɗauke ta, tunda wataƙila a social media ake so a ganta. Idan ta ja ɗin sai a juyo kai a ɗauke ka, amma a gan ku kafaɗa da kafaɗa. Ni ina ganin wannan wata bidi'a ce ake so kuma a tsokalo ta kuma daga ɗalibai Ahlus Sunna. Ni ina ganin bai dace ba, bai dace ba. Ko baka samu mai jan ba, ni ina gani ka ja baƙin ka fassara kayan ka mana. Ni ina ganin wannan abun bai dace ba, ni a gani na, domin babu wata hujja ka zauna da mace ka faɗa da ka faɗa. Ko sallah da aka wajabta ma in za ka yi da matanka tana baya ne, ko ba mai fahimtan ka matanka ne, ko ba kullum ba ne zaka ce to salamu alaikum jama'a, wannan da kuka za ta ja mun baki matata ce. Kowa ne ke jin Hausa a duniya? Eh, waɗansu da ba sa jin Hausan ba su san me ka faɗa ba, su dai sun ga mutum yana zaune ka faɗa da ka faɗa da mace tana ja mai baki. To sai ya zamanto zamanin ƙila wa ƙala an daso ma wani abu kuma Ahlus Sunnan ne suka tsokano. Wannan shine shawaran da nake bayar, a duba dai, a duba dai, kar a kawo wata sabuwar bidi'a. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan shine amsan da zan iya bayarwa. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum rahmatullah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, yacce ta kasance kenan a yayin da shi wannan malamin Izala ya fito da sabon salo na yin wa'azi tare da mace mai ja mata baƙi. An ji yacca muka kawo muku yacca shi wannan malami ya fusata ya mayar da maganganu game da masu mutane da aka yi masa ca ake caccakarsa a kan wannan sabon salo da ya fito da shi. Sannan kuma an ji yacca wannan malamin addinin Musulunci Malam Almanar ya fito a yayin da aka yi mai tambaya akan haka, ya fito ya yi nasiha, ya ja hankalin shi wannan ustazu da cewa lallai lallai ya daina wannan abu, bai kamata ba, ba daidai ba ne ba, zai iya samar da wani abu wanda zai iya buɗe ƙofar ɓarna a cikin addinin Musulunci. Ya kamata a ce ya jawo ya samo namiji wanda zai dinga ja masa baƙi, ya dinga ja masa baƙi maimakon ya kawo mace. Idan namijin bai samu ba, to gwanda ya tsaya ya tafsirin Alƙur'aninsa mai girma shi kaɗai, ya ja baƙi da kansa, ya fassara da kansa, amma ya fi a ce ya kawo mace Ko da matarsa ce ko da ‘'yarsa ce, a matsayin wacce za ta dinga ja masa baƙi. To Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.